Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Madadi, kashi na 37 na marubuciya Binta Umar Abbali, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Sai da ta ganta a cikin tasha tukunna hankalinta ya kwanta. Ta samu wani keɓantaccen guri ta zauna tana mayar da numfashin wahala. Gabaki ɗaya jikinta a rikice yake. Sam ba ta jin daɗinsa, daurewa kawai take yi. A hankali ta zuge zip ɗin jakarta, ta ɗauko wayarta, ta buɗe lambar Salim. Ta nemo ta shiga kiransa. Salim na kasuwa a lokacin, cike da zumuɗi ya ɗaga wayar tare da ambatar sunanta. Kuka ta sa mai sheshsheƙa ta ce, "Salim, ina cikin tashin hankali mai girma. Don Allah ka yi haƙuri da abin da za ka ji daga bakina. Wallahi duk abin da ya faru tsautsayi da ƙaddara ne. Amma na yi alƙawarin sai na salwantar da cikin da yake ƙoƙarin ruguza mana farin cikinmu." Cike da so ya san abin da ke faruwa ya ce, "Naja'atu, wai me ke faruwa ne? Na ji kina wata magana wacce na kasa fahimtar ta." Hawaye ta goge ta ce, "Salim, ciki ne da ni." Ya ci gabansa ya faɗi sai ya yi ɗif. Takaici kamar ya kashe shi. Ta ci gaba da cewa, "Don Allah ka yi haƙuri Salim, kada ka ce na yaudare ka, ba laifina ba ne. Wallahi ƙarfi ya gwada mun har hakan ta faru. Gashi ya min ciki ba tare da na farga ba. Wannan dalilin ya sa na yanke shawarar zubar da shi, don wallahi ni ba zan haihu da shi ba tunda ba na son sa." Salim ya yi murmushin mugunta da faɗin, "Yanzu kina ina?" Kai tsaye ta ce, "Ga ni a cikin tasha, zan bar garin gabaki ɗaya don na gaji da zama cikin wannan masifa." Ya ce, "Ki yi haƙuri, kada ki tafi, ki dawo gida sai mu san yadda za a yi." Ta ce, "Salim, ni fa wallahi sai na zubar da cikin nan hankali na zai kwanta." Ya ce, "To yanzu wane gari kika nufa?" Haba Naja'atu, ki yi haƙuri ki karɓi ƙaddara mana. A fusace ta ce, "Au, abin da za ka ce kenan Salim? Ashe dama ni kaɗai nake wahalar da kaina akan ku ko?" Ya ce, "Ai dama na faɗa miki. Tun da kin fi ƙarfina, ni yanzu ke antina ce, don haka haƙuri shi ya fi alkhairi a tsakaninmu." Cike da ɓacin rai ta ce, "Shikenan Salim, na gode da butulci. Dama idan baka yi min haka ba to baka cika namiji ba. Idan baka aure ni ba akwai maza a duniya wanda suka fi ka komai da komai. Kuma ba zan fasa abin da na ƙudurta ba." Tana gama maganar ta kashe wayarta. Salim ya yi sauri ya saving ɗin recording ɗin da ya sa ya sake kiran wayar tata. Ƙin ɗauka ta yi, ta haɗa kanta da gwiwa sai kuka take. Salim ganin ta ki ɗaga wayar sai ya yi murmushi a fili ya ce, "Alhamdulillah, buƙata ta ta biya." Lambar kawun nasa ya shiga kira. Abba Abbas ya ɗaga wayar, kafin ma yi magana ya ji muryar Salim ɗin cikin tashin hankali yana faɗin, "Kawu, gida babu lafiya, Naja'atu ta gudu. Ka buɗe WhatsApp na turo maka muryar ta, yanzu muka gama waya da ita tana shaida min hukuncin da ta yanke wa kanta." Abba Abbas kasa gane magana ya ce, "Kai, ka nutsu ka yi min bayani, ina za ta nufa bayan yanzu muka yi waya da abokina Magaji? Ya ce tana gida lafiya lau." Salim ya ce, "Wallahi kawu, babu wasa a cikin maganata. Idan kana so ka gaskata ka buɗe audiyon da na turo maka ta WhatsApp." Abba Abbas hannunsa na rawa ya kashe wayar ya shiga WhatsApp, kawai sai ya ga yayi expire. Tsaki ya ja ya yi saurin shiga Play Store domin ɗauko wani. Can gida kuwa Baba Larai ta gama aikace-aikacenta ta shiga ɗakin da Naja'atun take domin ta duba ta. Ta ga bata ɗakin, sai ta yi tunanin ko tana toilet. Sai ta zauna gefen gadon Mufida tana jiran fitowarta. Zaman minti 20 ta yi a ɗakin bata ji motsinta ba, sai ta miƙe da sauri ta isa bakin banɗakin. Tana kiran sunanta. Shirin da ta ji ne ya sa da sauri ta tura ƙofar banɗakin. Tana rarraba idonta a ciki, babu Naja'atu, babu dalilinta. Cikin faduwar gaba ta fito falon tana duba ta haɗi da kiran sunanta, shiru ta ji, babu alamunta a gidan. Sai ta buɗe ƙofar falon ta fita da sauri ta nufi bakin gate. Malam Ayuba mai gadi na zaune shi da Yunusa suna hira. Larai ta ƙarasa ta ce, "Malam Ayuba, kana zaune a nan ko ka ga fitowar Naja'atu?" Malam Ayuba ya ce, "I ƙwarai kuwa, kimanin awa ɗaya da ta wuce ta fito da akwati a hannunta. Ni ne ma na buɗe mata ƙaramar ƙofa ta fita." Baba Larai jin maganar akwati sai ta ji wani irin fargaba ya rufe ta. Da sauri ta juya ta koma cikin gida ta ɗauko mayafinta. Kai tsaye gidan Anti Maryam ta nufa tana addu'ar Allah ya sa kada yarinyar nan ta ce za ta je wani gurin. Anti Maryam ta shiga ruɗani matuƙar jin maganar da Larai ke tafe da ita. Gaskiya Naja'atu ba ta da hankali kuma taurin kanta ne zai kai ta ya baro. Waya ta ɗauka ta kira mijinta a sanye ta faɗa masa halin da ake ciki. Abba Magaji bai nuna alhini ba don shi a tunaninsa ina Naja'atu ta sani da za ta je. Ya ce, "Kada ku damu, Naja'atu babu inda za ta je.
Wataƙila tana can ƙofar na isa gidan Malam ko gidan Alhaji. Don haka dukkaninku ku kwantar da hankalinku. Anti Maryam jiki a sanye ta ce to shikenan, Allah ya sa tana can ɗin. Kashe wayar ta tana wasuwasi a cikin ranta. Ita faranta bai amince da cewar yarinyar nan ƙofar na isa ba ta tafi. Zarginta ta gudu ne kamar yadda kullum take cin alwashi sai ta bar gari gabaki ɗaya yanzu. Ta dawo daga rakiyar yarinyar. Abba Magaji na kashe wayar kira ya sake shigowa, yana dubawa ya ga abokinsa ne, da sauri ya ɗaga wayar da salama a bakinsa. Abba Abbas cikin tashin hankali da damuwa ya ce, Alhaji Magaji, ya aka yi haka ta faru? Ya aka yi kuka yi sake irin haka har yarinyar nan ta samu nasarar fita daga gida da sunan guduwa? Ina ta nufa cikin halin lalura? Abba Magaji ya ce, subhanallahi, kada dai maganar da Maryam take faɗa min gaskiya ne, Alhaji. Abba Abbas ya ce, gaskiya ne, Naja'atu ta haɗa kayanta ta gudu. Yanzu na saurari rekodin a wayar su da Salim. Ta kira shi ta shaida masa hukuncin da ta yanke a kan cikina da ke jikinta, za ta zubar da shi. Kuma komai rintsi sai ta rabu da aurena. Shin me ya zafi har yarinyar nan ta yanke mana wannan mummunan hukuncin? Halisa da ke gefensa a zaune wani murmushi ta saki ta sake gyara zamanta. Tana sake kasa kunnenta a kan wayar da yake. Abba Magaji ya miƙe tsaye hankalinsa a tashe, sai kiran kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yake. Gabaki ɗaya kansa ya ƙulle. Ya rasa abin da zai ce, da ƙyar ya ce, wallahi Alhaji Abbas, ban taɓa tsammanin yarinyar nan za ta aikata wannan mummunan aikin ba. Tabbas da na san haka za ta faru zan ɗauko ta ta dawo gabana ta zauna har ka dawo. To rashin sani ya fi dare duhu. Babban tashin hankali a nan shine ina ta nufa cikin wannan halin da take ciki. Abba Abbas kamar ya yi tsuntsuwa ya gan shi a Najeriya ya ce, ni ma shine babban damuwata, amma babu komai. Dukkanin tsanani yana tare da sauƙi, Allah zai tsare ta ita da abin da ke cikinta. Idan Allah ya sa ɗan da ke cikinta zai taka duniya, ina roƙon Allah ya tsare min shi a duk inda za ta shiga. Idan kuma buƙatar ta ta biya a kansa, sai na roƙi Allah ya maye min gurbi da wani. Wannan kalaman na abokin nasa sun sa jikinsa ya yi sanyi. Ya ce, Alhaji, ka yi haƙuri don Allah. Insha Allahu yarinyar nan ba ta yi nisa ba, tana kusa. Yanzu zan koma gida, zan sa a je a duba gidajen dangi ko can ta nufa. Dan Naja'atu ba ta san kowa a wani gari ba ballantana ta je. Murmushin takaici yana jin wani irin ɗaci a bakinsa ya ce, Allah ya cishe mu alkhairi. Kashe wayarsa yayi yana jin wata masifaffiyar tsanar yarinyar a cikin zuciyarsa. Babu shakka ta salwantar masa da gudan jininsa, sai ya nuna mata shi ɗan halak ne. Abba Magaji ya jima riƙe da wayar a hannunsa ya shiga tunani da nazari akan abin da yarinyar ta aikata. Gaskiya bai taɓa tsammanin faruwar hakan daga gurinta ba. Sosai yarinyar ta yi masa bazata. Kafin ya nufi gida sai da ya karɓi wayar Salim ya saurari muryar Naja'atu, dan ya sake gasgata maganar abokin nasa. Kai tsaye motarsa ya shiga ya nufi ƙofar Na'isa domin shaidawa iyayensa halin da ake ciki. Halisa ta matso kusa da shi tare da dafa bayansa cikin tausasa murya ta ce, ka yi haƙuri Abban Mufida. Ni da ma na san da kamar wuya yarinyar nan ta bar cikin nan. Tunda da kunne na ji ta faɗa cewa ita ba za ta taɓa haihuwa da kai ba. Tunda ba ta son ka, kuma duk yadda za ta yi sai ta yi dan ka sake ta ta auri wanda take so. Gashi kuwa ka gani kuma ka ji da kunnenka. Wanda idan wani ne ya zo ya faɗa maka cewa za ka yi ƙarya ne. Shi yasa kullum nake cewa da kai yarinyar nan annoba ce a cikinmu. Yana da kyau dai tun wuri ka nema wa kanka mafita. Amma ga baki ɗaya zama da ita ba alkhairi ba ne. Abba shiru kawai yayi yana ta nazarin maganganun Halisan. Tabbas Halisa ta yi gaskiya. Yana da kyau tun kafin yarinyar ta yi masa wanwar ya yi gaggawa cire ta daga rayuwarsa. Dan ba zai iya jure wannan al'amarin ba. Wato shi ya gama shan wahalar dasa ƙwansa lokaci guda a yi masa asararsa. Gaskiya ba zai iya ɗaukar wannan rashin mutuncin ba. Dole ne ya ɗauki mataki a kanta. Ta ci gaba da Dole ne ya ɗauki mataki a kanta. Halisa ganin yadda ya fusata sai ta ji daɗi ta ci gaba da zuga shi kasancewar kada ya yarda har in dai yarinyar ta yi nasarar zubar masa da ciki, to ya ɗauki mataki mai tsauri a kanta. Jinta kawai yake yi yana ganin ita bata isa ta nuna masa ga irin hukuncin da zai ɗauka a kan yarinyar ba. Kowane irin hukunci ya ɗauka a kanta, ya bar shi a zuciyarsa sai ya tabbatar da cewa ta samu nasara a kansa, sannan zai zartar da shi. Duk inda aka san za a ga Naja'atu an duba ta ba a ganta ba. Hankalin iyayenta da duk wani wanda ya shafe ta ya tashi.
Baba Talatu kuka kawai take don ta kasa daurewa, sai salati take tana kiran sunan Allah da faɗin Allah ya bayyana ta. Allah ya bayyana yarinyar a duk inda take. Baba Malam kuwa alwala ya ɗaura ya kan dadduma domin shaidawa Ubangiji halin da ake ciki. Abba Magaji da Abba Alhassan kam gidajen rediyo suka nufa domin shigar da cikiya. To al'amarin ya fi ƙarfinsu, dole sai sun haɗa da cikiya don ganin duhun dare ya shigo. Babu wani labari. Yaya Ramlatu ta samu labari a bakin Salim bayan ya dawo daga kasuwa. Ya kunna mata rekodin ɗin ta saurara. Ai kuwa bata bari gari ya waye ba ta ɗauki mayafinta tare da wayar Salim ɗin ta nufi ƙofar Na'isa. Tana shiga gidan nasu kai tsaye sama ta nufa ɗakin Alhaji. Suka gaisa kamar abin arziki, kawai sai ta kunna masa rekodin ɗin. Ta ce ya saurari abin da Naja'atu ta aikata. Alhaji Sama'ila da ba lafiya ya cika ba, dalilin da ya sa duk abin da ake yi bai sani ba. Dan Baba Malam cewa yi kada a faɗa masa saboda lalurarsa, kada a tayar masa da hankali. Jin odiyon Naja'atu ya sa jikinsa ya rikice sosai, ya dinga salati yana kiran sunan Allah. Jikinsa na wani irin rawa har sai da ta firgita da ganin halin da ya shiga. Abba Alhassan ya shigo ɗakin ya ganta a zaune, ga Alhaji na maƙyarƙyata yana neman faɗuwa. Da sauri ya je ya riƙe shi yana salati. Yaya Ramlatu jikinta ya yi sanyi, ganin jikin mahaifin nata ya rikice sai ta shiga inda inda. A lokacin da Abba Alhassan ke tambayar ta abin da ya sa ya shiga damuwa, ta ce ita ma ta zo gaishe shi ta gan shi a cikin wannan yanayi. Da sauri ya kira Salim a waya ya ce maza ya zo za su kai Alhaji asibiti. Minti 10 Salim ya iso gidan, suka rirriƙe Alhaji suka sauka da shi ƙasa. Hankali a tashe Hajiya Rabi amaryarsu ta bi bayansu, ita kuwa yayar Ramlatu a sanyaye ta fita daga gidan. A maimakon ta nufi gidanta sai kawai ta shiga gidan Baba Malam suna zaune cikin alhini da damuwa. Ta tsaya a kansu babu gaisuwa, kawai ta kunna musu wayar 'yarsu. Ta kunna musu muryar 'yarsu, wurin ya tsit sai da suka gama saurara sannan ta kashe wayar ta kama hanya ta fita daga gidan. Ba tare da ta ce uffam ba. Tana fita Baba Talatu ta ci gaba da share hawaye tana girgiza kanta da faɗin, "Wannan yarinya kin janyo mana abin kunya a idon duniya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Naja'atu tana can tana gararan ba a garin Jos don tun bayan saukarta a tashar garin tana fitowa daga mota. Wani matashi ya wuce mata fas ɗinta da wayarta a ciki da kuɗaɗenta. Abinka da tasha da tumurmutsu, babu wanda ya ankara da abin da ya faru. Ta dinga kuka tana waige-waige a tashar. Ga duhun dare ya kawo kan yanzu ya za ta yi ta kira Munira? Don baki ɗaya ta manta sunan unguwar tasu, ballantana ta shiga motar da za ta kai ta unguwar. Ta nemi gidan. Hannunta ta kalla ta ga 500 da 200, ajiyar zuciya ta sauke. Wannan 'yan canjin su ne kawai suka rage mata. Don haka da sauri ta ja akwati ta fita daga cikin tashar lokacin ana ta ƙoƙarin shiga masallaci domin sallar magariba. Tafiya mai tsayi ta yi ba tare da ta san inda ta dosa ba, gajiya da yunwa ya sa ta nemi gefen titi ta zauna tana kalle-kalle. Ta jima a zaune a gurin tana kallon mutane na ta shige da fice. Wasu matasan samari ta gani suna dariya sai ta tsorata ta miƙe da sauri ta bar gurin. Sawun tafiya ta ji a bayanta, tana juyawa ta ga wannan matasan suna binta. Sauri ta ƙara tana harɗewa yayin da gefen cikin ta ke wani irin murɗawa. Kafin ta ankara ta ga sun kewaye ta, a tsorace take kallon su da faɗin, "Ni baƙuwa ce a cikin garin nan, don Allah ku taimaka min kada ku cutar da ni." Ɗaya daga cikinsu ya ce, "Mu ma ki taimaka mana sai mu taimaka miki. Wane gida kike nema?" Murya na rawa ta ce, "Wallahi na manta adres ɗin, gashi wani ɓarawo ya fisge min jakata da wayata a ciki. Ballantana na duba." Suka sa dariya suna nuna ta da yatsa. Ɗayan ya ce, "Ki zo kawai mu je da ke masauki, ba ki da matsala tunda kin haɗu da mu." Tsorata ta yi ta ɗan matsa gefe tana neman hanyar guduwa. Wanda yake gefen ta ya fusgo hijabin ta yana ƙoƙarin shaƙe mata wuya, da sauri ta fuske ta bangaje shi. A guje ta kama hanya. Ai kuwa suka rufa mata baya, takalmanta da akwatin kayan da ke hannunta ta watsar. Ta dinga gudu tana kiran a taimaka mata. Jos dai ba ɗaya yake da sauran garuruwa ba, yawanci gidajensu babu doguwar katanga. Mafi akasari ma a waje suke rayuwa, don haka tana shigowa cikin mutane. Tana wannan gudun jama'a suka kewaye ta suna tambayar ta abin da ke faruwa. Su kuwa matasan samarin na ganin ta tsere musu sai suka koma da baya suka ɗauke akwatin kayanta da ta jefar. Suka yi nasu guri. Wata mata ce ta riƙe ta, ta kai ta gidanta ta zaunar da ita tana tambayar ta daga wani gari take. Naja'atu kwanciya kawai tai tana zirar da hawaye, sannan wace iriyar masifa ce? Wannan wace iriyar masifa ce? Matar ganin bata kula ta ba ya sa ta tashi ta bata guri.
Dama abinci take siyarwa a ƙofar gidanta, sai kawai ta koma ta ci gaba da sallamar mutane. Wani irin kuka take tana riƙe cikinta. Wani matsiyacin ciwo yake mata, sai ƙyar ma jikinta ke yi. Sai kusan 11 na dare matar ta shigo gidan ita da 'yan yaranta biyu. Ganin Naja'atu a kwance a inda take sa ta tsaya a kanta ta ce, "Baiwar Allah, ni ba tausayi kika bani, shi yasa har na sha'awar taimaka miki. Amma don wulaƙanci tun ɗazun sai magana nake miki kin yi min banza." Naja'atu da ƙyar ta iya miƙewa zaune tana share hawaye ta ce, "Don Allah ki haƙuri. Ba ni da lafiya shi yasa na kasa yi maki magana." Ta ce, "Me yake damunki?" A hankali ta ce, "Cikina ne yake ciwo." Matar san bata ɗauka ita ɗin matar aure ba ce, ta ce, "Yanzu dare ya yi, da na kai ki kemis. Amma bari na ɗaukar miki ja da yalo ki sha, idan bai yi miki ba sai ki sha kanwa, za ki ji daɗi." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.